Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na nahiyar mu a mako. Shirin da ya saba zagawa wannan nahiya tamu ta Afirka ya kawo muku ƙwararru kuma masana daban-daban waɗanda suke sun san fanni na wato ainihin siyasa da kuma shugabanci domin tattaunawa da su a cikin wannan shiri. Yau ma kamar kullum, kamar kowane mako, shirin ya dira a tarayyar Najeriya, inda ya ɗauko Dr. Sadiq Umar Abubakar daga jihar Gomben tarayyar Najeriya, ƙwararre kuma masani akan harkar siyasa da kuma tafi da shugabanci, wanda za mu tattauna da shi a wannan lokaci. Ku biyo mu. To kai tsaye za ku iya samun mu a kan lambar waya kamar haka domin wato ainihin tambaya, neman ƙarin bayani ko kuma bayar da taku gudunmuwar. Ga lambar wayar tamu kamar haka: 0024983434688. Sai mun ji daga gare ku. Dakta, a karan farko mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu na nahiyar mu a mako. Barka da zuwa.
Sannan ka barka da warhaka.
Masha Allah. To batun da za mu tattauna a wannan rana shine yanayin siyasar ƙasar ka ta Najeriya a jiya da kuma yau. Kasancewar rayuwa tana tafiya, ƙasar ka ta samu 'yanci tun shekaru aru-aru da suka wuce. Haka kuma an fara shiga gwagwarmayar siyasa tun daga wancan lokaci har kawo yanzu. Idan muka kalli ƙasar Najeriya a yanayin siyasar da take tafiya a kai a da da kuma yanzu, yaya yanayin siyasar yake a da, ya kuma abin yake a yanzu?
To a gaskiya Najeriya an samu sauyi daban-daban na siyasa. An samu naƙasu da dama ta wasu ɓangarori, sannan an samu ci gaba. Naƙasun da aka samu shine shugabannin da suka yi gwagwarmayar neman 'yanci na Najeriya, wato su irin marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa, marigayi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, marigayi Dr. Nnamdi Azikiwe, marigayi Chief Obafemi Awolowo, su Joseph Tarka, su Malam Aminu Kano da dai sauransu. Mutane ne wanda suka sadaukar da dukkan rayuwarsu da duk wani jin daɗin rayuwa da wani abu nasu dan kishi na ƙasa. Siyasar gaba ɗayanta a lokacin ba wani abu ya kawo su cikin siyasa ba illa nema gwagwarmaya na samun 'yanci, ci gaban al'umma, kishin al'umma. Tare da bayan wannan, mutane ne wanda suke suna da kamanci na tsoron Allah a zuciyarsu, wanda kuma al'ummar ne a gabansu. To suka yi gwagwarmaya, Allah ya tallafa wa gwagwarmayan da suka yi, aka samu 'yancin kai. Bayan an samu 'yancin kai, ta 'yan ƙasa saboda ganin irin kishi da suke da shi da gwagwarmaya, suka sa su a gaba a zaman wanda za su jagoranci wannan jamhuriya da ta samu 'yancin kai, ake ganinta a matakin ɗaya daga cikin jamhuriyoyi da za su jagoranci Afirka a taka rawan ci gaba a duniya baki ɗaya, su fidda wannan yanki na Afirka, ba ma Najeriya ba, a cikin ƙangin da yake ciki na bayan mulkin mallaka da makamantansu na rashin ci gaba da sauransu. To ina tabbatar maka mutanen nan sun ba da duk irin gudunmuwan da ya kamata su bayar, sun raya wannan sabuwar ƙasa. Duk da suna shugabanni na yanki-yanki, idan ka je ka arewa, irin abubuwan da Sir Ahmadu Bello ya yi, har yau abun da ake tunanin me za a yi a ainihin riƙe waɗannan abubuwa da ya yi, a bar su ma a yanda suke, a ba ma maganan a kai su wani mataki ba.
Wato ba magana a canza su ko wani abu
har yau su ne. Saboda yanzu in ka tafi arewan Najeriya, ba wani abu da zaka nuni a mataki na ilimi wanda shine ɗaya daga cikin ginshiƙi da ya fi kowanne tasiri a rayuwar al'umma da ƙasa. Ba wani abu da za ka gani a arewa yau da ya kai Sir Ahmadu Bello University, Jami'ar Ahmadu Bello ta Najeriya, su Kaduna Polytechnic da makamantansu waɗanda Sardauna ya kafa. Har yau in ka je babu wani abu. Yaya ma za a yi su ɗin a ci gaba da riƙe su, a tafiyar da su a yanda ma Sardauna ya bar su, shi ake ƙoƙarin yi har yau.
Manufa kenan har yanzu ba a samu wani zakaran gwajin dafi da ya yi wani abu wanda za a kwatanta shi da abin da su suka yi ba a lokacin
Wato sai dai kawai abun kwatanci, amma na tabbatar maka akwai rata da yawa.
Saboda irin su fikiran da suka shigo da shi da kishi da kuma ainihin jajircewa kan al'amura da kan al'umma.
To kuɗin da ake samu wancan lokacin ne fa na yanzu da yasa ba za a irin abun da su suka yi a lokacin su ba ko?
Waton kawai al'amura ne suka shigo. Na ɗaya, ga son zuciya, ga sama da faɗi da babakere, sannan babu kishi mai yawanci da kuma ma ainihin alƙibla na tunanin al'umma ɗin a irin shugabannin da suke zuwa a bayan su ɗin. Shi ne yasa aka samu. Amma maganan kuɗi ne, ai in ka ji ma irin abubuwan da suke samu na shigarwa a wancan lokacin, ka kwatanta shi, an samu miliyoyin su biyu wajen ninki a abun da aka samu.
Yanzu kenan Najeriya ta fi samun kuɗi sama da wancan lokacin, duk da cewa ayyukan wancan lokacin suna ƙoƙarin fin na wannan
Ai ma ba zai ma kwatantu ba. Ai a wancan lokacin abun da tarayya take da shi gaba ɗaya, wanda yau take jihohi 36 da birnin tarayya, jiha ɗaya a yanzu abun da take samun ya ninka ninkin ba ninkin abun da ake samu wancan lokaci. Amma abun mamaki zaka samu ba ma arewan ba, in ka tafi kudu, ka je ka yau ka samu abun da Awolowo ya yi, waɗanda Awolowo ya ba wa ilimi kyauta, da abubuwan da ya gina na makarantun da ya gina daga Ibadan, Ile-Ife da makamantansu, yau har yau ba su da wasu abubuwa su ma da za su nuna na alfahari da ya wuce waɗannan, da gidan TV na farko da ya wanda yake a nahiyar ma gaba ɗaya da makamantansu. Haka in ka tafi can a kudu maso gabas, abubuwan da Zik ya yi, da Nnamdi Azikiwe ya yi a irin su Nsukka, da abubuwan da ya yi a Enugu, yau ka je ka za ka samu har yau ba za ka nuna wani abu da ya wuce su ba. In hanyoyi ne waɗanda suka yi a da, su ne ake ƙoƙarin ma yanzu a inganta su, a gyara su, a su zama a yanda aka yi su a wancan karon, babu su. Wannan al'amari an samu taɓarɓarewa sosai a wannan ɓangare.
To idan muka duba da Najeriya, ƙasa ce wadda take da ɗimbin tarin himlin al'umma. Baka ganin cewa yawan al'umma na yanzu shine ya sanya, duk da cewa kuɗin shigan da ake samu yana da yawa, ya sa shugabannin ba sa yin aiki kamar yadda na
Na tabbatar maka ba maganan yawan al'umma ba ne. Ai in ka kwatanta yawan al'umma, ka kwatanta yawan abun da ke shiga, sai ka ga cewa abun kusan yana tafiya sawu na bin sawu ko ma fiye da abun da yake a da an maganan al'umma ake. Ainihin dubu ɗaya da ainihin ƙidaya da aka yi na farko a Najeriya, in kana tafiya da shi tiryan tiryan har ka zo wanda aka yi a baya baya, har aka zo wanda aka yi na 1996 da 2006, har zuwa na ƙarshen nan da aka yi, za ka samu yadda abun yake tafiya, an ka kwatanta shi da yawan kuɗin da yake shiga, akwai rata tazara.
To ba irin abun nan ba ne kuma dakta, na in dambu yayi yawa baya jin mai?
Amma an samu Ba haka ba ne. Waton al'amuran akwai sarƙaƙiya da yawa. Waton abun da ya kawo ci baya a ainihin ci gaba al'amuran Najeriya, na farko, juyin mulkin farko da aka yi a ƙasar, wanda kuma ba don wani tunani ko wani fikira na ci gaban ƙasa ko kishin ƙasar ya sa ba, ƙabilanci ne ya shigo ciki, aka daƙushe wannan mulki, wanda aka daƙushe waɗannan jajirtattun shugabanni da Allah ya bawa ƙasar da ake gaba ma ƙasar ba, Afirka gaba ɗaya ma za su kai ta wani ƙangi a duniyance wanda za su zama ɗaya da ta zama abun alfahari wa duniya baki ɗaya.
To idan na fahimci dakta, ita ƙasar Najeriya ƙasa ce wadda ake kallanta a wancan lokacin a matsayin wata ƙasa da za ta iya jagorantar nahiyar Afirka baki ɗaya kenan.
Ai waton kusan har yanzu ɗin ba za ka ɗauke mata wannan fata ko kuma wannan matsayi da Allah ya bata Afirka ba, ba don kuma ba saboda yawan al'ummanta, saboda gudunmawa da ta bayar a Afirka wajen 'yancin yawancin ƙasashe na Afirka, da kuma irin yadda ta rungumi sauran 'yan uwa ƙasashen Afirka a matsayin uwa mabiya da mama, duk da dai matsalolin da take fuskanta. Akasari ma wasu suna ga irin waɗannan abubuwan ma ya ɗan yana sa tana gudu tana susa. Amma dai duk da haka an samu rauni saboda juyin mulkin da aka yi, aka samu shugabanni masu kishi waɗanda suka zo da zimma na ainihin al'umma, da kuma suna da gaskiya da riƙon amana da kuma kamanci na addini ma ta kowane ɓangare ka duba, da tsoron Allah tare da su. Sai aka zo da aka yi juyin mulkin farko, aka samu an tafiyar da su, musamman kuma abun ya zo ya samu na wani ɓangare guda ne kawai aka yi wannan abun, aka bar sauran ɓangarori. Sai wani al'amari a madadi na kishin ƙasa da duk abun da ya zo a tashi a runguma baki ɗaya, a zama a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, sai ƙabilanci ya shigo.
Da ƙabilanci ya shigo, da a hankali a hankali aka yi ta amfani da al'amura na ƙabilancin nan, kun bambanci har na addini aka yi ta ƙoƙarin shigo da shi a cikin siyasar ƙasar, wanda kuma yanki shi ma siyasa na yanki, a wannan ɗan arewa ne, wannan ɗan kudu. A yayin da duk da lokacin suna 'yan Awolowo yana Bayarabe ɗan kudu maso yamma, zai yana Inyamuri ɗan kudu maso gabas, Sardauna yana Bafulatani Bahaushe ɗan arewa maso yamma, Tafawa Balewa yana ɗan arewa maso gabar, Aminu Kano yana, Joseph Tarka yana can. Amma sai suka mance da bambance-bambancen da ya haɗa su na addini da na kabila da na me. Ba wai babu waɗannan bambance-bambance ne wancan lokacin, sun mance da waɗannan bambance-bambance ne ba dan komai ba, dan kishin ƙasa, saboda kuma suna ma, kamar yadda na gaya maka, da fikira na addini. Sun san cewa Allah da ya halicci al'umman nan daban-daban, yare a Najeriya kana da kusan yare 600 da wani abu, wanda a arewa wannan kana da yare ya kai 400 da wani abu. Ba kowace ƙasa ne zaka samu Allah. To Allah ya yi wannan abubuwan ne don ya sa mutane su samu sauƙin fahimtar juna, kamar yadda ya faɗa cewa ya halicci mutane daban-daban, jinsi jinsi, kangi kangi da sauransu, ba don kuma don su daɗa fahimtar juna, su samu sauƙin fahimtar juna, a madadin ya ce dukkan su uwa ɗaya uba ɗaya kuma kalar su ɗaya, ba ma su rinka gane juna ba. To sai suka fahimci wannan da wuri, sai suka gane cewa to dole abun da Allah ya wannan ɓangaren bai wannan ɓangaren ba, za a iya samun wani abu na maslaha na ƙarin fahimtar juna wajen ilmantar da juna game da rayuwa da abubuwa na ci gaba. Alal misali, sai Allah ya sa shugabanci sai ya jagorantar da arewa akan shugabancin Najeriya, saboda kafin Bature ya zo ya samu arewa tana da tsari cikakke na tsarin karatu na iliminsu, suna da tsari na harkan kasuwanci, suna da tsari na mulki, suna da tsari na jagoranci na shugabanci da sauransu. Ba abin da ba su da shi. Za ka samu duk garin da ka je a daular Usmaniya a wancan lokacin a arewa, za ka samu akwai gidan sarki a matsayinsa na shugaba. Sarkin nan sai an samu mai ilimi, ba jahili ba, wanda yake ya san abubuwa, zai iya rarrabewa tsakanin al'umma. An samu wani abu na ainihin wani tababa ya shiga tsakanin al'umma, zai iya rarrabewa saboda ya yi karatu, sannan kuma yana da mutunci a idon al'umman nan. Za ka ga bayan wannan ga masallaci, yana kuma koyar da addini, shine shugaba na al'umma.
Shi a karan
Za ka samu sauran ma ƙabilu da suke arewa waɗanda ba musulmai ba, za ka samu akwai wani tsari na tafiyar da daulolinsu da suke da shi, irin akwai Kwararrafa Empire a lokacin, irin su Tibin nan da makamantansu, duk suna nan. Sannan ka zo ka nan ƙasar Hausa, za ka samu sarakunansu suna da cikakken tsari na tafiyarwa da na addini. Bayan ga masallaci, ga gidan sarki, ga prison kuliya wajen ajiye tsare mutum ya ga baitulmali da makamantansu. To duk waɗannan akwai su. Sannan shi yasa da Bature ya zo a Najeriya, sai bai je arewa ya ce kawai zan mulke ku ba, sai ya bi inda abin da ake cewa indirect rule, wato tafiyar da mulki ta bayan gida ya shigo, ya yi amfani da shugabannin da mutane suka yadda da su a kansu don ya cimma buri, saboda su ne al'umma su suka yadda da su, kuma sun yadda da irin jagorancin da suke musu. Jagorancin da suke musu ma asakasari yana tattare da al'adunsu da addininsu, wanda kuma sun gamsu da shi. To sai ya bi wannan kuma bayan abin da ya kawo a kudu. To amma ko a kudu in ka duba lokacin, za ka samu su Awolowo sun tsaya sun jajirce akan al'amuran ilimin al'ummar su, sun ɗauke kishi. Akasari wanda duk suke alfahari yau, 'yan kudu maso yamma, Awolowo ne ya kai su, ba su ilimi kyauta, aka ɗauke su aka kai su wasu ƙasashen duniya, aka ilmantar da su da makamantar, suka yi karatu. Aka zo aka sa abun arewa na tafiya a tsarin da za ta iya na ainihin ci gabanta. Kudu na tafiya, duk da tana ɗan sama da arewa, saboda Turawa sun riga isuwa gurin su a irin wannan tsarin.
Wato karatun yamma ya riga zuwa kudu kafin ya zo.
Ya riga zuwa kudu irin na zamani na Turanci. Amma kan su zo din, su kansu Turawa sun samu arewa, kamar yadda na gaya maka, da tsarin su. To sai abun ya ta tafiya. Inyamuri sai Allah ya sa masa ya fi kowa zimma akan al'amuran kasuwanci da fafutuka. Sai aka tafi duk wannan da aka haɗa kai, sai aka ɗinke, sai ya zama na ƙasar ana ta tafiya, ya zama na ko ina. Yau in ka je ka duk ɓangaren arewa ka samu, za ka samu yadda arewan take da sauƙin kai a Najeriya ta fi duk sauran ɓangarori, saboda nan ne kaɗai za ka je ka kana ba ɗan arewa ba, za ka iya zama kowa. Yanzu a Kano nan da kake gani, inda da ita ce kusan ɗaya daga cikin manyan alƙaryun arewa, jagora a cikin al'amuran arewa, za ka samu ma akwai wakilin majalisa na tarayya ma wanda tushensa Inyamuri ne, amma yana jagoranci, yana wakiltan al'ummar Kano, ba su damu ba. Za ka je ka samu irin waɗannan daban-daban a arewa. Za ka samu ba garin da za ka samu yanzu a arewa da ya kai mutum 50 Ka rasa Inyamuri. Akasari ma musu mutane suka je gari ba su ga Inyamuri ba, sai su ce garin ba gurin zama ba ne saboda babu shi. So su zaka samu yanda suka sake suka buɗa wa kowa ya zo ya zama. Zaka iya samun ma a anguwar da sarki yake, ka samu makwabcinsa ma wani kabila ne daban, ba dan arewa ba. Ba Koma bayan wanda kake samu a wasu bangarori, duk da dai irin ƙoƙarin da aka yi.
Kuma hakan bai dame shi ba.
To amma abin da yasa na ce maka akasin da aka samu, wannan juyin mulki na farko da yasa duk da wannan sauƙin al'amura na arewa da rayuwa Haɗewa da aka yi, sai ya kawo rarrabuwa a hankali.
Da kuma haɗewa da aka yi.
Sannan bayansa mulkin soji, aka shiga yaƙin basasa. Yaƙin ya daɗa raunana yarda da juna da abin da ke ƙasa. Aka tafi kuma bayan yaƙi aka yi ƙoƙarin dawo da ƙasan kan turban demokradiyya a 1979, wanda Shagari ya zo. To ana farawa ba a je ko ina ba, an ɗan ɗauko hanya, sai wasu abubuwa suka shigo, soja suka zo suka sake karɓe wannan mulki. To daga lokacin da soja suka karɓi mulki, demokradiyya ba ta sake waiwayowa ta dawo Najeriya ba sai 1999, wajen shekara 20. Duk da an samu wani abu da yake kama da demokradiyya, amma a ƙarƙashin jagorancin soja lokacin Babangida.
Shi ma.
Amma demokradiyya cikakkiyarta sai 1999.
Bayan wasu shekaru da yawa da sojoji suka ɗauke.
bayan wasu shekaru wajen Sama da 20 da wani abu zuwa daga mulkin bayan Sardauna ma, kusan zaka ce a ɗan tsakanin daga 1966 zuwa da 90 da wajen shekara 43 aka samu. Amma kawai shekara 4 ne aka samu wanda yake na Shagari a ɗan tsakani, bai yi wani tasiri na a zo a gani ba. A baya da siyasa ta dawo shekara 1999, abun takaicin shine mutanen kirki masu ilimi a ƙasa wanda suka yi fice a ɓangarori daban-daban na ci gaba a ƙasa, sai suka ga siyasar ma ta zama kawai kaman kaya ne kawai na je kana yi ka. Sai aka naɗe hannu, duk wani mai mutunci sai yawancinsu suka ƙi shiga, sai aka bar mutane kawai su suka shiga siyasar.
To dakta, ina ganin ɗan waiwaye kaɗan, waɗancan sojoji da suka dinga karɓa karɓa a tsakaninsu, baka ganin cewa wasu abubuwa suka ga an ɗauko na lalata ƙasar ko kuma kawo wasu abubuwa waɗanda ba su ne ya kamata a ɗora ƙasar a kai ba yasa suka shigo domin su kawo canji?
A ƙarshe Eh, wato kaman su zuwan da aka yi na 1993 da 83, wanda ya fara da huɗu, wanda shi wannan Buharin da aka kawo da Idiagbon, an samu turba tsayayye wanda aka ɗauko mai da ƙasan akan turban da ya dace na ainihin jagoranci sahihi, a dakushe cin hanci da rashawa, a dakushe zaman banza, rashin tsafta ce muhalli da tsaftace zuciya da kai, a dawo da turban ilimi kan yadda yake ɓangaren gona da makamantansu. An samu ci gaba mai inganci a wannan lokacin. Amma abun mamaki shine cikin ainihin waɗanda suka taru suka yi wannan abun, wanda ma dai a yanda bayanai suka bayyana, sanda aka yi juyin mulkin nan, shi Buhari nan baya cikin wanda suka yi juyin mulki. Amma waɗanda suka yi juyin mulki din, saboda suna tsoron za su samu ƙalubale wajen samar yadda da karɓuwa a idon 'yan Najeriya da sauran ƙasashen duniya da suke ganin ƙasar ta samu shugabanci wanda zai ɗora ta akan turban da ya dace, ga kuma lokacin yana cikin ƙuruciya da ainihin zimma. To sai suka ɗauko shi, suka ce zo ka jagoranci wannan sabuwar gwamnati za mu yi ta soja, dan ana ganin cewa yana da mutunci a idon al'ummar ƙasa da sauran duniya, kuma tarihinsa a baya yana da ainihin kyau wanda sauran ƙasashen duniya ma su yarda da shi, ba za a ƙalubalance su ba.
Ta yadda ba za a ƙalubalance shi ba.
Sai suka saka shi. Da suka saka shi, a tunaninsu za su jagorantar da shi, to wani ɓangaren son zuciyarsu da wasu tunaninsu wanda yake daban da na ƙasa, yadda kishin ƙasar yake kai. Da ya jajirce akan wannan, shi da mataimakinsa Idiagbon kenan, su ɗin dai da aka wannan abu da su, sai suka tashi suka zaga ta baya, suka yi wa abun zagon ƙasa, suka murƙushe wannan mulkinsa cikin wata 20. A cikin wata 20 ne yana ɗaya daga cikin lokuta da Najeriya za ta iya faɗa na alfahari a tarihinta. Amma abun mamaki, saboda 'yan Najeriya lokacin sun fara komawa kan turba, ko a aiki ko gun wani sana'a ko me, zaka ga mutane za su yi layi kamar yadda kake gani a wasu ƙasa yadda aka ci gaba tun wancan lokacin kenan.
Ba ture-ture, ba hayaniya.
ba ture-ture, ba Hayaniya, kowa na mutum dan wansan nan. Waɗanda suke fasa ƙobri da ainihin su sace kuɗin al'umma, su yi fasa ƙobri, su zo su jibge kaya, sai su kayan sun tsada a siyar me, aka rinka dakushe waɗannan manya-manyan 'yan siyasa da suka yi sama da faɗi, suka ci amanar ƙasa, suka yi me, suka sassace dukiyar ƙasa da me, aka kama su, aka damƙare su, aka rinka sa su a gaba. Amma abun mamaki dai, ba za ka samu ba a rasa mutanen kirki wanda kuma bisa kuskure aka shigar musu ba, Wanda ba sa cikin waɗanda suka yi wani abu na sama da faɗi da sauransu.
An ce dama in abu yayi yawa, to bambancewa abu ne mai wahala.
Yawa dole zai shafi wanda yake da laifi da wanda bai da shi.
To dakta, ina ganin A za mu dan tsaya a nan mu je hutu kafin mu dawo mu dora akan inda muka tsaya.
an samu irin wannan.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku manta kuna cikin shirin mu ne na nahiyar mu a mako, inda muke tattaunawa da Dr. Sadiq Umar Abubakar daga jihar Gomben tarayyar Najeriya akan siyasar Najeriya ta jiya da kuma yau. Za mu je hutu rabin lokaci, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo muku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da jimurin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na nahiyar mu a mako, inda muke tattaunawa akan siyasar Najeriya ta jiya da kuma yau tare da Dr. Sadiq Umar Abubakar daga jihar Gomben tarayyar Najeriya. Dakta, na kuma dawowa kanka.
To Malam Nelson.
Ka fara magana akan yanayin yadda mulkin shugaba Muhammadu Buhari na farko ya kasance, inda aka fara dawo da ƙasar Najeriya kan turba, ko kuma mu ce tafarki wanda zai haifar mata da kyakkyawar gobe. Tafiya ta fara tafiya, cikin watanni 20 sai aka samu matsala. Wannan matsalar da aka samu ta juyin mulki da aka yi na biyu ya ɗora ƙasar ne ya ci gaba da aikin da shi shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauko, ko a'a, wani abu aka shigo da shi na musamman na daban?
Wato abubuwan da suka faru shine wancan dakushe wannan mulki da aka yi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka gurɓatar da al'amura a Najeriya ba don komai ba. Dalili shine in ka bi ayyuka na ci gaba a ƙasar da zaka ce wani abu na ci gaba na zahiri, wannan gwamnatin ma da ta zo ta ɗan kamanta. To amma matsalar da aka samu shine turban jajircewa wajen ladabtar da 'yan ƙasa su dawo kan aƙida na kishin ƙasa, da aƙida na ci gaban ƙasa, da aƙida na watsar da zaman banza, da kuma ainihin sama da faɗi da makamantansu, da cin hanci da rashawa. Sai aka samu naƙasu, wanda kuma babu wani abu a yau a Afirka da ya ƙalubalanci Afirka gaba ɗaya, nahiyar, ba wai Najeriya ba, wanda ya wuce waɗannan abubuwa na cin hanci da rashawa, na ainihin faɗace-faɗace da bambance-bambance, na shigo da addini da ƙabilanci da waye a cikin al'amuran siyasar ƙasar, wanda yanzu yawanci shi ya shafi ƙasashen nan. Ka samu ci gaba ya dakushe saboda rashin tsaro da aka rinka samun Yaƙe-yaƙe ma har ya shigo ya kai ga yaƙe-yaƙe a wasu ƙasashen Afirka, wanda wannan ƙasa taku tana daga cikin ƙasar da aka samu irin waɗannan abubuwa. To wannan abun shi ya haifar da abu da yawa da ya daƙushe duk wani abu ma da za a faɗa aka samu na ci gaba a wancan lokacin bayan zuwansa, wanda shi kuma abubuwan da ya zo ya kore kenan, wanda da an tafi a yadda ya zo ɗin da niyyar da ya zo da fikira, na tabbatar maka da ka duba Buhari na yanzu, ka duba wannan Buharin, a ce an ɗauke masa shekara wajen Da biyar, ka ce shi ne a wancan lokacin da yarantar da ke tare da shi, da irin tunanin da ke tare da shi, da irin kishi da fikiran da ya zo da shi, kuma yana da ƙarfi da kuzari da zimma da zai iya cimma burin abin da ya zo da shi, da irin jama'ar da ya sa a gaba a wancan lokacin zai jagorantar da ƙasar a gaba, ƙwararru da makamantansu.
30 da kusan biyar.
To da ka tuna ina aka dosa zuwa yanzu. To wancan dakushe abun, ko babu komai dai zai nuna maka dawo da shi bayan wajen shekara 30, mutane suka gamsu da bayan shekara 30. Wasu lokacin suna 'yan tatata, aka ce sun kai su nemi mulki, amma aka yi tunanin wanda ake tunani dan shekara 70 ne ake tunanin, al'umma suke ce dawo dai zo ka yi bayan gwagwarmaya da sauransu. To akwai wani abu da mai yiwuwa suka gani suka gaza a wancan lokacin suka kira suke tunani.
To dakta, kana ganin ya zama zakaran gwajin dafi ne sai aka kuma ɗauko shi aka ce sai shi ɗin dai?
Eh, mutane su akwai wanda da dama suna da wannan tunanin saboda siyasar, kamar da na gaya maka, irin jama'an da suka shigo siyasa daga 1999, irin waɗanda aka samu a matakin shugabanni a ƙasar, wanda zuwan Obasanjo yana ɗaya daga cikin mutane da ake tunanin masu kishi na ƙasa, masu zimma, masu son ci gaba da makamantan, saboda babu wata gwamnati da aka yi a baya a Najeriya bayan mulkin Murtala da shi ya zo ya karɓa wanda ba za ka samu Obasanjo ya shiga gaba ba yana ta kalubalantar gwamnatin akan wasu abubuwa na ci gaban ƙasa, yana faɗa da ita, yana kalubalantar ta, yana rubuce-rubuce da sauransu akan ai gyara. Ya sa da wannan abu ya zo, siyasar wani abu ya shigo cikinta bayan zaɓen Abiola da aka yi 1993, wanda shi Janar Babangida da yawa Buhari juyin mulkin nan, tun lokacin ba a sake yi ƙoƙarin mai da ƙasar kan turbin demokradiyya da kansa, kuma ya kai ta wani mataki na demokradiyya wanda da ya tafi a wannan lokacin zai zama ɗaya daga cikin ainihin jaruntattun shugabannin Afirka masu abun alfahari. Amma sai dakushe wannan da abubuwa da yawa, sai dakushe wannan zaɓen wanda ake ga zaɓe da ya fi kowanne. Sanadin wannan sai ya zama na arewan nan ta Najeriya, wanda duk lokacin ita take da mafi rinjayen al'ummar ƙasar, take da kashi wajen 80 na yawan faɗin ƙasan, take da mafi rinjayen masu jefa kuri'a na ƙasan wajen kashi 60 bisa 100, wanda in ta jajirce ta tsaya, banda wasu ƙa'idodi da aka gindaya na tsarin mulki, na kundin tsarin mulki na ƙasar, arewa za ta iya tsaye da ɗan arewa, zaɓi ɗan arewa mataimaki ya ci zaɓe. Sai dai dan an ce ba zai yi ba sai ka samu kashi 25 bisa 100 a jihohi 24 da Abuja, wanda kuma arewa nan jihohi 19 ne da Abuja. To wannan ya sa da arewa za ta iya yin komai, amma arewa nan saboda kishin ƙasa da kullum ta sha ba da jagoranci na hakika don Najeriya ta zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, kamar yadda ta yi jagoranci aka yi yaƙin basasa, aka sai da auduganta da gyaɗanta da komai aka yi, aka ainihin
ƙasar kan
gudanar da yaƙin da wannan kuɗin nata, aka yi yaƙin, aka cimma buri, aka dawo da ƙasar ta zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. To amma arewa wannan lokacin da aka yi dawo turban demokradiyya, sai arewa ta ce ta naɗe hannu, ta ce a'a, tun da ainihin ɗan arewa ne ake tunanin yayi wani abu da ake ga kamar zalunci ne wa al'umman Najeriya, 'ya'yan Najeriya 'yan kudu maso yamma, inda Yarbawa suka fito, suka ce to dattawan arewa suka ce a'a, duk wani ɗan arewa da muke ganin shi yake da cancanta ya yi shugabanci, wanda a lokacin Baban Gidan nan an samu su Yar Aduwa, an samu su Adamu Ciroma, su Bamanga Tukur, su Umaru Shinkafi, sun gama fitowa a jam'insu, su ne kadai ma a gaba, kuma sai da aka bi mataki mataki kan a tantance wanda za su yi shugabanci. Baban Gida ya zo ya rushe su, ya sake kawo wannan, aka samu Abiola da Tofa, aka yi zaɓe, ana ga zaɓen nan ba wanda ya fi sayyanci, ana ga Abiola ya ci zaɓe, ya ɗauko cin zaɓen nan, ba a bayyana ba, so ba kai saka cewa ba, aka ya ɗauko cin zaɓen nan tabbas, ya zo ya rushe wannan. Arewa suka ce a duk da haka, tun da dai muna zaune lafiya da 'yan uwanmu 'yan ƙasar nan, kuma mu Allah ya ɗora mu akan wani abu na turban jagoranci a wannan ƙasa, kuma an kamanta daidai gwargwado, to lalle lalle ya kamata duk wani ɗa na arewa ya yi haƙuri a bar 'yan kudu maso yamma su fito su yi takarar nan su kaɗai. A inda a wannan yayin wannan dattaku da arewa ta yi da jagoranci da shugabanci da ta nuna, aka samu wannan, aka samu Obasanjo, an fito da shi daga prisoner wanda ake ga ya ci amanar ƙasa a lokacin Abacha, an tsare shi, aka fito da shi daga prison, aka ce an yafe masa, aka ce zo kai takara. Aka samu Olu Falae, Daga ɗaya ɓangaren, duk da jam'iyyar ANPP take da rinjaye, amma sun yaɗaka da ita AD, aka ɗauki Olu Falae aka bai takara. Kaga mutum biyu, dukkan su Yarbawa, dukkan su Kiristoci, amma ba wanda ya damu. Aka ce su yi takara. Kamar yadda lokacin da Abiola nan ya tsaya, shi musulmi Bayarabe, ya ɗauki musulmi Kanuri, suka yi takara. Ba wanda ya damu da cewa wannan musulmai ne dukansu biyu, saboda kowa abin da ya damu shugabanci sahihi kawai da ake gawa zai iya. Aka ce ba damu ba, aka zaɓe su, Abiola da Kingibe. To still da 'yan arewa suka ce mu ma za mu saka muku. Tun da an tsaye da Abiola musulmi, sannan kuma an fi danganta arewa nan da musulunci, an kuma tsaye da Kingibe mataimakin sa, shi ma musulmi kuma ɗan arewa, to kuka zaɓe shi, to shikenan, mu ma yanzu za mu saka muku. Aka tsaye da Obasanjo da Falae, dukkan su Yarbawa Kiristoci, suka yi takara. Aka zo, abun da ya faru da ya faru, Obasanjo ake ga kaman ya fi kusanci da mutanen ƙasa da sauransu da kuma dai fahimtar yanayin ƙasar, aka ce shi aka zaɓe shi. Ya zo, mutane suna da kyakkyawan yaƙini na cewa zai tsiyaye shugabancin nan, ya mance da wani bambance-bambance, ya ɗora ƙasan akan turban da ya dace, saboda irin ƙwarewan da ya samu a baya da kuma yadda mu'amalarsa yake da mutanen arewa nan, da kuma su ne suka tsaya suka jajirce suka kawai, saboda zaɓen da aka yi gaba ɗaya a nahiyarsa ba inda ya ci zaɓe. Daga matakan ƙananan hukumomi, jihohin nan gaba ɗaya shida, gaba ɗaya ma dai akasari jihohi shidan gaba ɗaya na Yarbawa, jam'iyyar da ta tsaye da shi ta PDP ba ta ci zaɓe a gurin ba.
Wato arewa ne suka zaɓe kawo shi kuma
Arewa ne suka zaɓe shi, Shi kuma da ya zo daga tashin farko sai ya zo da wata tunani da niyyarsa na sai ya dunkusar da arewa nan, ya sa ta tsuguna akan gwiwoyinta, saboda yana ga idan aka bar arewa ta ci gaba tafiya inda take, kamar da yadda aka yi lokacin su Ahmadu Bello da su Tafawa Balewa da su Aminu Kano da suka ɗauko sa arewan a inda take, aka yi juyin mulki aka kashe su. Ana ga kawai an bar arewan ba wani jagora, an bar ta kara zube. Allah ya sake dawo mata da martaba, aka ci gaba. A ƙarshe bayan Shagari ga abubuwan da suka zo, shi Obasanjo da ya zo, a madadin ya ba da wancan jagorancin da ya yi, sai ya zo ya nemi ya karkata. Ya zo da wata manufa na cewa shi ya zo ne ya don ƙofar da arewa. Akasari da ya gama shekarun sama 8 da aka zaɓe shi, sai ya nuna ma sai ya sake zaɓen, an zaɓe shi karo na uku da baya cikin matsa kundin tsarin mulkin ƙasan, kuma ba a canza kundin tsarin mulkin ƙasan ba. Ya tafi ya ta kaiwa da kawowa, ya ta ƙoƙarin kare kama karya da karya kundin tsarin mulki ta koya sai ya zarce. Abun da ya fi ƙarfinsa sai ya saka arewa da wani mugun nufi. Shugaba Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa, duk da ya taka irin nasa rawan ganin, duk da rashin lafiya da yake tare shi, sai Obasanjo ya tabbatar yana sane cewa yana cikin wani yanayi na rashin lafiya da me ya saka shi da manufa na tunanin su dama ba zai kai labari ba, saboda ainihin tarihi na maganan ainihin rashin yanayin rashin lafiya, yanayin lafiyarsa. Hakan ko ya zo ya tafi ya dace da tsarin da dama Allah ya shirya. Obasanjo ya tafi, aka samu Goodluck. Sanda aka samu shi Goodluck ɗin nan, tunanin mutane.
To ina ganin dakta, kafin mu shiga za mu kuma tafiya hutu, kana mu dawo in ya so mu dora akan inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna cikin shirin mu na nahiyar mu a mako tare da Dr. Sadiq a Umar Abubakar daga jihar Gomben tarayyar Najeriya, inda muke tattaunawa akan siyasar Najeriya ta jiya da kuma ta yau. Za mu je hutun rabin lokaci, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Ta jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimurin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka na nahiyar mu a mako, inda a wannan rana muke tattaunawa akan siyasar jiya da yau a tarayyar Najeriya tare da Dr. Sadiq Umar Abubakar daga jihar Gomben tarayyar Najeriya. Kada ku sha'afa, za ku iya shigowa cikin wannan shiri kai tsaye daga ko ina kuke a faɗin duniya domin ba da taku gudunmawar shawara ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambar wayar mu kamar haka: 00249183444688. Sai mun ji daga gare ku. Dakta, ka fara bayani akan yanayin yadda shugaba Olusegun Obasanjo ya ƙare mulkinsa, bayan ƙare mulkinsa kuma ya yi duba, ƙila duba ne na tsanaki ko akasin haka, mu ba mu sani ba, ya ɗauko marigayi Alhaji Umaru Musa 'Yar'aduwa domin ya gaji bujinsa na wato ainihin shugabancin tarayyar Najeriya. Ya kake kallon wannan al'amari da shi tsohon shugaba Obasanjo ya yi wa arewacin na Najeriya, duk da cewa a lokacin shugaba Obasanjo ya nuna cewa wani abun alkhairi ne irin wanda aka yi masa na ɗauko shi da kuma bashi wato ainihin lasisin cewa mun yadda da kai ka tsaya a matsayin ɗan takara kuma za mu zaɓe ka? Yake ganin cewa shi ma bari ya saka, ya ɗauko Alhaji Umaru Musa 'Yar'aduwa. Ya dakta yake kallon wannan al'amari?
Mun kalle shi da wata fuska daban, saboda kuma duk wani mai hankali a Najeriya ya san cewa ba da kyakkyawan niyya Obasanjo abin da ba, saboda ai shi kansa ya yi kare da wannan Buharin. Yau da a ce lokacin da Buhari ya fara takara aka samu dama kamar yadda na baka labarin abin da aka yi a can baya zuwa yau, dan na tabbatar maka da an yi nisa a ƙasar a madadin yanayin da aka zo yanzu, da ƙarin shekaru da wasu abubuwa da rayuwa da suka zo da yawa, kuma da irin rigimar da aka sa ƙasar kafin wannan zuwar, wanda ma Allah na to banda ma wani dai tallafi na Ubangiji da ba wanda ya san da ƙasar take zuwa yau. To da abin da ya yi ya faru, ai matsalolin da yawa da ya shi karan tsaye da ya rinka wa kundin tsarin mulkin ƙasa, ya zo ya rinka irin yanzu zan baka misali, yanda ya zo ba wani rinjaye a majalisa, ya rinka cire gwamnoni yana musu kama karya. Ya yi wa Fayose nan na Ekiti, ya yi wa shi uban gidan Goodluck ɗin nan a Bayelsa, ya yi ga sunan dai gurare daban-daban da zaka faɗa.
To dakta, ko a wancan lokacin akwai majalisun dattijai da kuma majalisun wakilai, kana ganin zira masa ido suka yi abin da ya ga dama ya ci karansa babu babbaka ko?
Ita kanta majalisu a lokacin Obasanjo ne aka samu ɗaya bayan ɗaya sai da Inyamurai wajen guda biyar shida suka yi shugabancin majalisar dattawa. Duk inda ya samu saɓani da wani, kawai yanzu ne a kwan a tashi za ta fi haka. A matakin jam'iyya, shi ya fara mai da tsarin jam'iyya ya zama wai shugaba shine shugaban jam'iyya. Kana ɗan jam'iyya ta baka kati, daga ward kake zama ɗan jam'iyya, ba daga local government bare a jiha bare a shiya ko a Najeriya. Ka zama ɗan jam'iyya a ward, an zo an baka dama ka tsaya takara a jam'iyya. Jam'iyya tana da shugabancin ta wadda su ma 'ya'yan jam'iyya ne suka zaɓe su. Sai aka tashi rana tsaka daga ran da aka zaɓe ka aka ce sunanka ka zama uba shugaban jam'iyya.
Kamar yadda yanzu a Najeriya shugaban kasa shine shugaban jam'iyyar APC, bayan akwai shugaban, amma shine ubanta, shine mai faɗa a ji na ƙarshe.
Na'am.
Kamar yadda yanzu PDP nan da kake ga yanzu kusan Saraki shine wai shugaba, saboda shine na uku a tarayya. Wannan Obasanjo ne ya kawo shi a ƙasar nan, ya kashe jam'iyyun, ya hana su motsawa. A baya koma bayan lokacin da jam'iyyun siyasa suke da tasiri, su PRP nan, su Malam Aminu Kano shine ma kaɗai yake ɗan takarar shugaban ƙasa kuma shine shugaban jam'iyyarsa.
Na'am. Haka.
Amma lokacin da Akintola yake shugaban jam'iyyar NPN, ni zan baka misali da jihata.
Na'am.
Shugaban jam'iyya a jihar Bauchi, tun da Gombe na ƙarƙashin Bauchi lokacin, ta tare in ya taso a ofis zai gida, zai je ofis, sai ya bi ya gaida shugaban jam'iyya yana gwamna.
Na'am.
Kuma duk matsabin da ya ɗauko sai abin da jam'iyya ta wallafa, tun da ita ta yi kamfen da manufofinta da ake cewa manifesto, ga abin da muka yi al'umma alkawari, suka zaga suka tallata ɗan takara, aka zaɓe shi, su za su ɗauka su bashi ya kai majalisa.
Na'am.
Shugaban majalisa da ake ce speaker sai ya zo gun shugaban jam'iyya ya rusuna, ya nemi shawara me za a yi, me za a yi.
Na'am.
Jam'iyya take naɗa mutane a mukamai, 'yan jam'iyya da suka sha wahala wa jam'iyya, suka san me alƙiblar jam'iyya, me abu jam'iyya ta yi mutane alƙawari da su aka yi kamfen, aka sha wahala, aka samu irin wannan mutane.
To dakta, irin wancan tsari na jiya, shin ya saba wa irin tsarin yau ne ta ɓangaren ci gaba ko kuwa?
Koma bayan Ya ba sa ai shi gurbatar da siyasar gaba ɗaya ta lalace. Sai a zaɓi mutum kamar yadda maka misali yanzu a gwamna, mutum yana nan yana ɗan jigare jigarensa, ɗan tasharsa, a ɗauko shi ko ya samu kuɗi ba san da ya samu ba, ta sama da faɗi da babakere da ya zo ya samu matsayi, zo ya nemi ya ɗan samu, ya ɗan ga wasu ɗan da ake ganin suna ga sunan iyayen jam'iyya, ko kuma a shugaban ƙasa na son sa ya ce yaro na ne ko ɗan kawalis ko ɗan kaza, je ka ka zama kaza, ko wata ma wata dai farka ce ta shugaban ƙasa ya ɗauki ta ce wane nake so a bawa gwamna abu kaza, shikenan sai a ce gashi kai ne gwamna.
Na'am. Na'am.
Daga ran da ka zama gwamna kuma sunanka kai ne shugaban siyasar jihar gaba ɗaya. Duk wani ɗan siyasa a gurin kai zai zo ya bi shugabannin jam'iyyu, kai za su bi, ko ya fi ka saninta, kuma da fa biye biye kake ka samu tiket ɗin jam'iyyar na gun su kake biye biye.
Ko da kuwa ya fi ka gogewa.
To daga ran da aka samu wannan sai aka kashe jam'iyyun siyasa, aka kashe siyasar, ba mutunci a cikinta.
Na'am.
Kawai mutane suka zama 'yan dagaji, 'yan tasha, suka zama shugabannin al'umma a zaɓe, suka zama kuma siyasar ma su ne shugabanta, suka ɗauke ta suka sa aljihunsu. Su ma kuma a matakai na ƙasa, ƙananan hukumomi, majalisu na jihohi, kansiloli, sai wanda suke so za su ce je kai takara. Shi kenan kamar raba abun ake kawai tsakanin wasu masu faɗa a ji, saboda wata dama da suka samu mai gushewa bayan ɗan wani lokaci kaɗan za a iya zaɓen su kwasa.
Na'am.
Shi kenan suka koyi ba sa tare da mutane. Abun da suka sani su ɗauka su miƙa wa jami'an tsaro, su miƙa wa jami'an hukumar zaɓe a wancan lokacin, kawai su ɗau kuɗi su ce waɗannan ne su ne delegate za su kawo mutum wakilai, su ba su wani abu, su ce ga wanda muke so ku yi, a tara su agu a ce kowa ne muke so ku yi, gwamna ya ce abin da yake so a yi.
Na'am.
In a ƙaramar hukuma ne, ciyaman ɗin bai da ma dama bare ce, sai ka samu shi kuma ga wanda ya ce ai kansala, oga ya ce ai kaza. Shi kenan aka kare, ba mutane a ciki, ba mutunci a ciki, ba wani ainihin tsari cikakke a ciki wanda yake tafiya da mutane. A ƙarshe siyasar ta zama wani abu daban, ta shiga wani hannu daban, shi ya lalata siyasar gaba ɗaya.
Na'am. To idan na fahimci dakta, da siyasar wato ainihin matakin ƙaramar hukuma da matakin jiha har ma da matakin tarayya, an mai da ita kamar wato daga ni sai wanda na sani, sai wanda nake so, sai wanda yake kusa da ni, sai wanda yake yi na, sai wanda ya hidimta min.
Banda yanzu da ake taɓo Gaskiya a shekarun da aka samu na Obasanjo har aka taho ƙarshen mulkin jam'iyyarsa a 2000 da ainihin 15 har Goodluck ɗin nan, kusan inda aka yi ta tafiya kenan har aka zo wannan yanayin.
Na'am.
Saboda dai kaga kamar alal misali lokacin da ya ɗauko Yar'aduwan ne kawo mulki ne zai dawo arewa. Kai waye da arewan nan ita ce jagora al'amuran siyasa Najeriya, zaka ce arewan mulki zai dawo, amma kai zaka zaɓa arewa zai shugabanci arewa. Wanda da ya ɗauki wannan ɗin ya ɗora wa kansa, wanda shi yasa har yanzu ake ta rigima da shi, yana ganin kusan yanzu wai a siyasar Najeriya abun da ya ce ko layin da ya ja dole a bi. Shi yasa ya samu matsala da wancan shugaban har ta zo suka ɓata, ya fita jam'iyyar, ya ga katin jam'iyyar. Yanzu ma kuma shishigin da yake so yi kenan, yana nuna cewa irin shi ne sai yanda yake so. Lokacin da yake nan kuma ko da tari wani yayi, wani ya ce a ga yanda ya kamata, kamar yadda a jam'iyyar nasa yanda ya Audu Ogbeh yana shugaban jam'iyyar na PDP, zuwa kawai gidansa su ci abinci, ce ga takarda sa hannu na kore ka a shugaban jam'iyya, in ba haka ba kuma me za ka san inda ka dosa, dole ya tafi. Irin haka aka yi taiwa abun hawan kawara.
Na'am.
Koma bayan dai saukin da ake samu yanzu, wanda yanzu ana samun sauƙi na dama mutane su samu dama Su fito su bi tsarin jam'iyya su gani. Duk da a cikin jam'iyyun akwai irin wannan matsalolin, amma dai in za a ɗan kamanta wajen adalci, shi wannan shugaban ƙasan za ka zame hannunsa a cikin irin waɗannan abubuwa da cewa wai shi ya ce sai wani kaza, akasari zai ce je ka ka fuskanci mutane, abun da kuka yi da mutane shi kenan. Ana dai yin wani abu da yake da kama da cewa akwai tsari kuma jam'iyya tana da ɗan wani tasiri a cikin abun da ke gudana, a madadin da kawai kiran jam'iyyar ake a ce ga abun da muke so ku je ku tabbatar da shi.
To dakta, kana ganin shi tsohon shugaba Olusegun Obasanjo ya gudanar da mulkinsa ne tare da ɗan arewa a matsayin mataimakinsa. Baka ganin cewa 'yan arewan ne suka yi bacci har shi ya ci karansa babu babbaka kamar yadda wasu da yawa suke gani?
Wato gaskiyar magana shine shi wannan mataimaki nasa a matsayin ɗan arewa wanda kuma yanzu yake ƙoƙarin fafutukan jagorancin ƙasar. Mu dai a arewa, tsakani da Allah, abu da yawa ba za mu iya faɗa ba akan wancan damar da ya samu, don kusan a wannan lokacin ba ma maganan wai shi mataimaki ba ne. Kusan shekarun farko da yake Obasanjo nan a tsorace yake, ya fito daga prisoner, bai gama daidaita yadda ya samu nutsuwa ba. Shi kusan yake jagorancin abubuwa da yawa na gwamnatin nan. Duk wani abubuwa na al'amuran tattalin arziki suna ƙarƙashin ofishinsa. Su El-Rufa'in nan, su Ribadun nan, wajen al'amura na yaƙi da cin hanci da rashawa da wayan da makamantansu, duk shi ya kawo waɗannan mutane. Mutane da yawa da suke tun da dama ya ɗan shi ɗan siyasa ne, ya ɗan jima al'amuran siyasa ɗin da kaiwa da kawa akan Obasanjo. So shi ya yi abubuwa da yawa wancan lokacin, amma abin da ya samu bambancin da aka samu, sai ya rabu da arewa. Akasari ma dai kusan damar da Obasanjo ya samu ya yi cikarensa babbaka, ya rena arewan, wanda da ya zo a tsorace da arewan, yana ganin arewan a matsayinta na uwa, yana ganin arewan ita ta kawo shi, yana ganin arewan wata Dodo ne a ɓangaren siyasa.
kamar yadda ya santa a baya.
Banda da Allah ya kwaci arewan wannan zaɓe na 2015 ya canja tunanin mutane, ana ga arewan an riga an gama da ita kwata-kwata, ba za ta sake motsawa ba. Allah ya kawo sanadin zuwan Buhari nan, arewan aka yancin ta ya sake fara dawowa, ta sake dawowa. Dama ita take da nan ba an taɓa maganar siyasa a ce mutanen da suke mafi karanci su za su zama ba su ne masu rinjaye ba, su ne masu rinjaye. To abun da kenan aka yi ta yi a wancan lokacin, duk da arewa ne take da yawan jama'a. Alal misali, in baka wani dan misali takaitacce, kafin shi shugaba Goodluck nan ya tafi, abubuwa da suka taso na rashin tsaron nan da suka taɓarɓarar da ƙasar, musamman arewa maso gabar, aka yi kunnen uwar shegu, aka yi watsi da abun. Sojojin nan a yi bajet a sa musu kuɗi da ya kamata a ɗauka ba su, sai a sace su su tafi aljifan wasu tsirarun mutane a kiyakin da ainihin wannan ta'addancin. Kawai aka ɗauka, ai ku ne kuke kashe kayan kuje. An manta fa Najeriya ce, kuma hakkin duk al'umman nan yana kanka. Najeriya ce, sunanka shugaban Najeriya, kuma Najeriya nan jihohi 19 suna arewa da Abuja.
To ko shi ma shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ai tare yake mulkin da ɗan arewa a wannan lokacin nasa.
Ka zo ka Ai to matsayin wai mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya kuma yawancin ƙasashen Afirka, ba wai Najeriya kaɗai ba, ai kasan suna ne na je ka na yi ka. Sai dai kamar yadda na gaya maka, shi wannan Atiku da ya Obasanjo, ba a taɓa wani mataimakin shugaban ƙasa da ya samu dama da fawa ya yanda yake so irinsa ba, sai baya bayan nan yanzu da wannan na yanzu nan da yake tare da Buhari nan ya samu kwatankwacin dama, amma bata kai ta Atiku ba. Ina tabbatar maka bata kai ba. Amma ba a taɓa samun wani mataimakin shugaban ƙasa, ni a sani na a tarihi, ko a Afirka ko a wata ƙasa wajen Afirka, da ya samu damar Atiku da iko irin Atiku ba.
wanda ya samu dama.
Amma abun mamaki, ai a nan zaka tunanin a samu abubuwa na ci gaba na fitar hankali. To inda ka san Najeriya, ka je ka Adama wanda ita ce jiharsa, ko ka tafi yanzu daga Mayo Belwa wanda ita ce ƙaramar hukuma da take da dangantaka da ƙaramar hukumarsa ta Jada da su Bamanga dunnan suka fito, ya yi shugaban PDP. In ka tafi kilomita 37 ne zuwa 40. Har yau shekara yau tun da muka tashi muka san wannan hanyar, wanda a matsayin mataki na mataimakin shugaban ƙasa ko kwana 5 kai abu za ka iya ba da dama na ikon ka ai wannan hanya, kai ko aljihunsu ma za su iya wannan hanyoyin. Ina mutane suke a ciki?
To, dakta,
Ba wani tsayen asibiti da za ka je ka ce in mutum bayar lafiya ko mace za ta yi naƙuda za ta iya kafin a kawo ta ko Yola ko makamantarsa za ta rayu. Wannan shine irin abubuwan da aka samu aka yi ta fama da su. Haka kuma lokacin da Goodluck ɗin ya zo mataimakinsa, wani irin mataimaki ne? Wace dama yake? Lokaci mutane sun ɗauka ne kawai kansu suke wakilta a wannan gurin. Akasari Atiku har ya kai ya ce arewa nan ba wata tsaya, duk shi buɗe Obasanjo ido. Obasanjo ya ci mutuncin arewa, ya ɗauka ya banzatar da kowa arewa, ya tattaka kowa, ya karya inda yake da gaba da inda babu gaba. A ƙarshe Yau a Najeriya ba wanda ya taka masa birki yake yakansa akan yunkurinsa na neman jagorancin ƙasar irin wannan Obasanjon har gobe, kuma ya rantsa cewa ba zai bari ba. Ya fi kowa sani. To da a ce lokacin ya jajirce akan al'amuran arewa, ya ƙi ya bari a taɓa mutuncin arewa, ina tabbatar maka wallahi da za a ƙare ba wani ɗan siyasa a arewa, da maganar Buhari nan ma bata taso ba a arewa.
Kana ganin da zai iya disashe hasken da Buhari ke da shi?
Amma Ai ina tabbatar maka da yayi abun da ya dace ma, ai wannan ne yasa mutane suka jajirce, suka ga cewa ba wata alƙibla da ta saura arewa, kusan an gama durƙusar da ita akan gwiwoyinta, ana so a maida ta kamar yadda dai Southern Kamar ta zama, Northern Kamar ta zama a ƙasar Kamaru. Aka gani shi yasa arewan ta rasa yadda za ta yi, ta ga cewa kawai dole ta tashi ta yunƙuro. Ba musulmin arewa ba kiristan arewa. 2015 aka gane cewa rigiman ba ta maganan Hausa Fulani ne da wasu ƙananan ƙabilu na arewa ba, rigiman ba ta wani musulmin arewa da kiristan arewa ba. Da aka ɗauki 'yan Chibok, majoritin su wani mutane ne. Chibok kiristoci ne suka fiye a gurin.
Kuma 'yan arewa ne.
In an tashi ana zuwa coci a dasa bom ɗin nan a kashe. Sunan ku 'yan arewa kawai, kiristan arewa.
Ba iya masallaci ake bi ba, na'am.
Ana zuwa a yi a masallaci. Abubuwan da sojoji suke sun shiga garrukan mutane ba a warewa, sunan ka kawai dan arewa. Haka aka rinka yi, irin sojojin da ake ɗauka mu a yi postin gun a kai da sauransu. Mu muka mun ga abubuwa da yawa. So daga nan mutane suka gane rigimar fa ba shine ba. Aka zo manya-manyan mukamai da za a ɗauka a ba wannan, ba wannan, ba wannan, mutanen arewa musamman wasu bangarori suka zama cewa ga su. Aka zo kasafin kuɗi a shekaran zaɓe ta 2015. Ni na yi bitar kuɗin da aka ware za a yi na kasafin kuɗi na ƙasar na ci gaba. Ina tabbatar maka gaba ɗaya arewa ba a ba ta kashi 15 ma na kuɗin da Goodluck ya ware na kasafin kuɗi na 2015. Gashi ba shekarar zaɓe ne da kake buƙatan kuri'u, kuma mutanen nan su suke da yawan kuri'u sama da inda ka fito. Kun ka samu kuri'un gurin ka 100% kasa baka samu nasu ba, ba za ka kai labari ba. In ka samu kashi 50 ɗinsu da tsiraru kaɗan daga gurin ka, za ka kai labari. A shekaran zaɓe arewa maso gabar biliyan 3 da wani abu aka sa a wani kasafin kuɗi na al'amuran ci gaba, duk da ana cikin yaƙi za a ce. Arewa maso yamma da mataimakin shugaban ƙasan kake tunanin ya fito, oh, biliyan 93 nan kwata-kwata biliyan 101 ne aka samu su. Arewa maso tsakiyan da ake ganin ma nan za a iya yaudara su da cewa ai ku yan uwana ta wani ɓangare, saboda sun fito yana ganin zai iya amfani da addini ya karkatar da su da yaudaran addini. Su ɗin ma ba a bar su a baya ba, wani abun ci gaba. Ko abun da ya ɗauka yankinsu da ya fito, sai yankin Yarbawan sai wasu guraren Inyamurai. Haka ya mai da mulkin kamar haka ne. Sannan yau ake ihun da ake a Najeriya, wanda yau kana da ministoci 36, in ka ɗauki wa ministocin Najeriya ko kai ka ɗauki wannan ka yi wa kanka, za ka samu cikin mutum 36 ministoci kuma kamar ko da bakwai, 18 kiristoci ne, 18 musulmai. Haka in ka ɗauki 'yan arewa haka ne, 19, 'yan kudu 17. So za ka samu wannan ba a same shi a baya ba, duk da ihun da mutane suke saboda rainin wayo, wanda yanzu kamar yanzu abin da ya faru na cire shugaban wannan DSS ɗin nan, Lawal Daura, da ya faru. Lawan Dauran nan fa ba Buhari ne ya cire shi ba, baya nan. Mataimakin shugaban ƙasa ne ɗan kudu Bayarabe kuma Kirista ya cire shi. Ba wani ɗan arewa da ya tashi ya ihu ya ce me yasa aka yi kaza, me yasa aka yi kaza. Aka ɗauka abun da ya kai a cire shi, aka ma yi ta tafiya arewa wannan ana cewa Allah saka ka kyauta, ka yi halacci. Buhari ya dawo, aka zo an ba wani riko riko ne, ma'aikaci ne.
To ina ganin, Dakta.
Aka cire shi aka saka wani, wani kuma ya zo ya ce ba haka ba. To duk irin abun da ya shigo, wannan abun da ya sa na kawo maka wannan tarihin, abu ne wanda yake wancan abubuwa da aka yi tun lokacin farko na juyin mulki, da aka samu aka shigo da kabilanci, aka shigo da addini, aka shigo da ɓangaranci, shi ne ta tasiri a ƙasar, ya zauna a zuciyar mutane har yanzu.
Wato shine abun da ya dinga tasiri har wannan lokaci.
A madadin mutane su mance da wani bambanci, shi Allah da ya halitta, ya yi al'umma, ya yi su yanki yanki, addinai daban-daban, duk kuma shine ubangijinsu.
Sai suka ci gaba da riƙe
Sannan ya sa musu dokoki su bi ku samu yarda na. Sannan dokokin nan ga tsarin su, ya turo musu manzo ya daidaita su akan al'amura.
To dakta, ina ganin gashi mun kwararo, gashi kuma lokaci na ɗaga mana hannu, babu yadda muka iya, dole a nan za mu sa wato ainihin linzami a wannan shiri namu, sai kuma mako mai zuwa in Allah ya kai mu.
Mutane suka manta. To Allah ya nuna mana.
Godiya ta musamman ga Dr. Sadiq Umar Abubakar wanda ya zo daga jihar Gomben tarayyar Najeriya. Muna godiya sosai sosai, da fatan za a dawo mako mai zuwa domin ɗorawa akan inda aka tsaya.
To Malam Abdulaziz, Allah ya taimake mu.
Masha Allah.
Ya nuna.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shirin namu ya kwararo, a inda muke tattaunawa akan siyasar Najeriya a jiya da kuma yau, tare da Dr. Umar Abubakar daga tarayyar Najeriya, jihar Gombe, inda kuma mako mai zuwa za mu ɗora akan inda muka tsaya. Kada dai ku manta, Kuna tare da tashar mu ta New Africa TV Hausa. Za kuma ku iya kallon mu a YouTube a adireshin mu na New Africa TV Hausa. Haka za ku iya bibiyan mu domin turo da saƙonninku a kan wato ainihin Facebook da kuma Instagram a dai kan adireshin namu na New Africa TV Hausa. Naku Abdulaziz Rabiu Jikan Liman da na gabatar da shirin nake muku fatan alkhairi, sai wani makon. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.